Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi liking, ya subscribing, ya sharing domin bunƙasa tashar, domin samun sababbin updates. A yau za mu fara da jaridar U.Today, inda suka kawo labarin cewa wannan Cardano founder ɗin ya yaba wa su Polygon Matic bayan ƙaddamar da launching da Buterin Vitalik ya yi, wadda ya nuna cewa wannan abun yabo suka yi su Polygon Matic ɗin wajen sanya shi Buterin Vitalik a kan launching na wannan network nasu na Zero Knowledge Ethereum Virtual Machine. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wani whales wanda ya yi shekara da shekaru baya active, baya aiki, ya yi withdrawal na miliyan na Ethereum daga Binance, inda ya yi withdrawal na kusan miliyan dala 3,450,000, wadda wannan yake nuna cewa akwai yiwuwar hoping kasuwar ta motsa, kuma hakan yake nuna cewa whales na Ethereum ɗin sun farka fa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Binance za su yi launching na coins ƙwaya shida da trading pair na TUSD, wadda shi wannan TUSD ɗin zai maye gurbin BUSD ne, sakamakon yadda America ta kunno musu wuta akan ita wannan BUSD nasu, wadda a kwanakin baya ta converting na BUSD ɗin ma zuwa cryptocurrency, wadda a cikin wannan wadda za a yi trading na TUSD da su ɗin a ranar 29 ga wata, wato yau kenan, za a yi da Ripple. Akwai Ripple a ciki wanda za a yi wannan, wadda ake ganin cewa yadda coins ɗin ya motsa ma, idan aka ƙara buɗe trading pair da TUSD ɗin, zai ƙara kusan coins ɗin armashi da kuma tashi sosai sosai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan babban masanin trader kuma hamshaƙi ya bayyana, wato David Goshen, ya bayyana yadda Ripple yake ta motsawa fa, wanda Ripple yana motsi sosai sosai, wadda a yanzu kasuwar take yin ƙasa sakamakon ƙarar da ake yi, sakamakon ƙarar da aka yi ta wannan katafariyar exchange ɗin ta Binance, wadda hakan yake nuna cewa fa price na Ripple ɗin, coins ɗin yana nuna ana samun ci gaba, whales da investors fa suna ta shiga cikin al'amuran coins ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan katafariyar exchange ɗin ta OKX ta fara testing na sabon blockchain nata. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa duk da price na coins na Shiba Inu bai wani motsa yadda zai ba da armashi ko kuma zai ja hankalin investors ba, duk da haka ma fa whales suna ta kwakwasansa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa akwai sama da tiriliyan 88 na Shiba Inu a exchange ta Binance. Sai kuma nan inda U.Today ɗin suka kawo labarin cewa transaction da aka yi da Shibarium Network na rana ya kai all time high nashi na ranan, wadda hakan yake nuna cewa an yi testing nashi sosai sosai, wadda hakan abun farin ciki ne ga Shiba Army da ma sauransu da ma investors, wadda wannan shi network na Shibarium ɗin ana ta gwajin shi sakamakon wani ɗan matsaltsalu da aka samu, sun je sun gyara shi, sun dawo an ƙara testing nashi, wadda in an yi launching ɗin nan zai ƙara shi coins na Shiba Inu ɗin armashi sosai sosai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Ripple ya kai wani mataki wadda tun last year 2022 bai kai wannan matakin ba, idan ya kai inda ya kai 0.5, wadda hakan yake nuna cewa ƙarfin coins ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa a wani rahoto da ya fito ya nuna cewa wani North Korea na cyber operator na mai number APT43 yana amfani da mining services wajen satan kuɗin da aka sata da kuma leƙen asiri, wadda wannan cyber security ne suka bayyana wannan ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa coins na ADA ya samu motsawa, wadda ya motsa zuwa wani local high nashi, wadda akwai yiwuwar coins ɗin ya yi motsi sosai sosai, wadda yake targeting kuma inda zai ƙara yi gaba, wadda haka ne dama coins idan sun ɗan tashi sun motsa.
Sukan ɗan huta kafin su ci gaba, wadda ana ganin cewa akwai yiwuwar wannan coins ɗin shi ma ya ci gaba da tashi. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa in an ci gaba da holding na BNB, akwai yiwuwar coins ɗin ya ƙara tashi, da sakamakon ƙarar da aka kai shi wannan mai exchange ɗin da exchange ɗin, hakan ya ja trading na coins na BNB ɗin ya ragu. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan masanin tattalin arziki mai suna Nouriel ya ƙara caccaka, ya ƙara sukan cryptocurrency, inda yake bayyana cewa cryptocurrency dandali ce ta kawai, dandali ce da ake amfani da ita ake zamba, ake cutar al'umma, wadda wannan zance ne nashi. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan masu ƙirƙirar Bitcoin machine ɗin nan na Byte sun bayyana cewa za su maida wa kwastomominsu wanda suka yi asara a baya, wanda suka yi asara sakamakon security incident da aka samu, wadda suka bayyana cewa wanda haka wadda wannan ɗin ai babban babban ƙoƙari suka yi. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wani babban abin mamaki da ya faru a cikin kasuwar na ƙarar da wannan hukuma ta Commodity and Futures Trading Commission take yi akan wannan katafaren exchange ta Binance, hakan ya jijjiga kasuwar a ranar 27 ga wannan watan, wanda ake ganin zubar da ta a wannan ranar yana da alaƙa da wannan ƙarar. Sai kuma nan da Cointelegraph suka kawo labarin cewa wani kotu a Amurka ya dakatar da cinikayya na dala biliyan 1 da ake yi na Voyager wanda za ta siyarwa Binance ta US, wadda suke bayanin cewa za su yi bincike a kai kafin nan tukunna. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa bankin European suna wani shirye-shirye a kan digital euro na fara ci gaba da al'amura da hulɗa na shi wannan digital euro ɗin nan na Central Bank of Digital Currency. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa sama da manya-manyan bankuna guda biyar a ƙasan Amurka an tsare su sakamakon bincike da ake yi na zamba na dala biliyan 100. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa an yi withdrawal na cryptocurrency sama da wadda ya kai dala miliyan 550 kafin 'yan awanni kafin fitowar labari da tuhumar da hukumar Commodity and Futures Trading take yi wa wannan exchange ɗin ta Binance. Sai kuma inda Cryptopolitan ɗin suka kawo labarin cewa gwamnatin Ingila ta dakatar da launching na wannan NFT natan, wadda wani ministan su ya ba da daman a je a ƙirƙiri NFT kuma wanda yake da alaƙa da gwamnatin, sun ɗage launching na wannan shi NFT ɗin zuwa wani lokaci. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan tsohon CEO na wannan exchange ɗin ta FTX wadda ta karye ya yi cimma, mai suna Sam Bankman, ya cimma yarjejeniyar sabon beli da wanda suka kai shi ƙara, an samu beli, an ba da belin shi. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan Shiba Lead Developer yana bayyana cewa sama da validators 500 ne suka nuna kwaɗayinsu dangane da network na Shibarium ɗin nan. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa an yi burning na Shiba Inu kusan miliyan 33 a wannan sati. Sai kuma nan inda The Crypto Basics ɗin suka kawo labarin cewa Shiba Community fa suna ta babbake Shiba Inu, wanda a cikin rana suka yi burning na kusan miliyan 814, wadda hakan yake nuna tabbas ana aiki wajen ƙona wannan coins ɗin sosai sosai, wadda duk wannan burning ɗin da suke baya rasa nasaba da burinsu dai baya wuce shine coins ɗin ya ɗan motsa dai su ɗan samu abun lasawa, wanda suke bayyana cewa sun jima dai suna holding na wannan coins ɗin, amma har yanzu bai wani motsa ba. Wadda wannan ayyuka da ake wannan coins ɗin da network da ake mai da su burning da ake da karɓan shi da ake a matsayin payment, hakan yana nuna cewa fa nan gaba yana da future sosai wannan coins ɗin. Nan gaba kaɗan akwai yiwuwar coins ɗin nan ya bada mamaki sosai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan tsohon CEO na FTX ɗin nan Sam Bankman an ƙara gurfanar da shi da wata case kuma bayan ba da belin shi can da aka yi, wadda wata hukuma ta Dutch ta kai shi ƙara akan ana zargin shi da ba da cin hanci ga Chinawa Na dala miliyan 40 dangane da abin da ya shafi Alameda Research, wajen su yi unfreezing na Alameda Research account, wadda wannan Alameda Research account ɗin yana ɗauke da biliyoyin dala, wanda ya kai dala biliyan 1 na crypto da ake da shi. Sai kuma nan inda Crypto Potato ɗin suka kawo labarin cewa wadda suka yi hacking na hackers na Ela Finance ɗin nan sun ƙara fa dawowa da wani kuɗi ɗin wanda ya kai dala miliyan 37, wadda ai a baya sun yi, wadda yanzu kenan sun dawo da kusan 70% na abin da suka sata ɗin, wadda hakan yake nuna cewa ko sun tsorata ne ko kuma wani abun ne. Hakan yake nuna cewa dai hackers ɗin sun yi ƙoƙari wajen dawowa da wannan asset ɗin, wadda ita wannan kamfanin Ela ɗin sai ta gyara kuma kuskurenta da ta yi a baya na security da dai sauransu. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.